Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, inda muke kawo muku zafafan karatun shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Kuma har yanzu muna nan a cikin littafin mu mai suna Tauraro Na, wanda Nura Isa S Garo ya wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu.
Bayan ta gama cin abincin ne ta shiga ban ɗaki ta yi wanka, ta fito ta saka kayan barci, sannan ta zauna tana jiran ƙarfe 9 ta cika domin ta je ta same shi kamar yadda ya ce yana son ta taya shi hira. Tara saura mintuna 5 ɗin da agogon ɗakin ta ya nuna ne ya sa ta juya ta nufi ƙofar ɗakin. Tana zuwa ta kama mariƙin ƙofar tana ƙoƙarin buɗewa, sai ta tuna kayan barci ne a jikinta, kuma ba za ta iya tunkara Abubakar ba da wannan kaya a jikinta domin sun yi share-share da yawa. Wannan tunanin da ta yi ne ya sa ta fasa buɗe ƙofar da take ƙoƙarin yi, ta saki mariƙin ƙofar. Murmushi ta ji yayi da alama ya daɗe yana zaune a gaban ƙofar ɗakin nata, sannan ta ji ya ce, "Matata kenan, ban san me yasa kike jin tsoro na ba, ko an ce miki soja abin tsoro ne?" Shau Amira ta yi tare da bashi amsa. Ba haka bane ba. Nan fa ya ci gaba da cewa, da kin kwantar da hankalinki, domin na yi alkawarin ba zan zo wajenki ba har sai kin nemi na zo, sannan ba zan ganki ba har sai idan da kanki kika bani damar ganinki matata. Da a ce ina son ganinki, hakan ba zai ban wahala ba, domin duk gidan nan ko ina kyamara ce a kowace kusurwa, duk inda yake akwai kyamara, kuma bidiyo take miki. Don haka idan ina son ganin ki, kawai dannawa zan yi a wayata zan ganki kuma zan ga me kike yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amira ta ce a tsorace tare da dafi kirjinta. Abu biyu ne ya fara zuwa ranta, tana maimaita kalmar ina son ka mijina, sai kuma ta yi sauri ta kalli kayan barcin da ke jikinta, nan take tsoro ya kama ta. Duk tabdabarbarje ta juya da gudu ta koma cikin ɗakinta, ta ɗauki bargonta ta lulluɓa a jikinta, ta zauna a gefen gado ta da fara bin kusurwar ɗakin da kallo, amma bata ga alamar kyamara kamar yadda Abakar ya faɗa mata ba. Ta jiyo muryarsa yana kiranta daga bakin ƙofa. Ta miƙe tsaye daga bakin gadon da take zaune, ta fara tafiya tana kalle-kalle da bargo lulluɓa a jikinta har ta ƙarasa bakin ƙofar, sannan ta samu waje ta zauna, ta jingina da jikin ƙofar ɗakin a sanyaye. Murmushi ta ji ya fara yi, sannan ya ce, kayan barci ne a jikinki, dan na ce akwai kyamara ta nemi ki bidiyo shine kika je kika samu abu kika lulluɓe jikinki ko? Amira ta ƙara tsorata. Muryarta tana rawa ta ce, wai ne daga sai kake yanzu da akwai kyamara da kake gani na? Ya girgiza mata kai yana dariya sannan ya ce, na faɗa miki na yi alkawarin ba zan ganki ba har sai kin yarda na ganki, sannan idanuna za su ganki. Bidiyo da kyamara wannan kawai rekodin ne, sai mun fara rayuwa aure da ke zan kunna na ga duk abin da kika yi daga ranar da aka kawo ki zuwa ran da na fara ganin ki, musamman yadda aka yi aka sumbaci hotona domin na ga shatin baki a jikinsa. Ya rab! Amira ta ce tana zazzaro ido domin ta tuno da sumbatar da ta yi wa hoton, kuma ta manta shatin bakinta zai fito alamun shigowarsa da ta ji ne yasa ta manta ba ta ta goge ba, ta mayar da hoton ta ajiye shi. Ya aka ka san an sumbaci hotonka? Amira ta tambaye shi, fuskar tana nuna alamun mamaki. Ajiyar zuciya ta ji yayi sannan ya ce, karki manta ni soja ne mai bayar da tsaro ga ƙasata da al'ummar da ke cikinta. Ina cikin jerin sojojin da ake kira da Higher Intelligence of Nigeria, sojojin da ke amfani da iliminsu, tunani da basirarsu wajen samar da tsaro. Idan aka ce na kasa gane abin da ke faruwa a gidana mai ɗauke da mace ɗaya wanda dududu bai wuce taku 250 ba, ya za a yi na gano abin da ke faruwa a ƙasata mai ɗauke da al'umma Sama da miliyan 140 da wani abu, ƙabilu 250, square mile 350,669. Ya za na iya? Amira ta yi shiru tana sauraron sa har ya kai ƙarshen maganarsa, sannan ta ce, "Amma ai ka ce akwai kyamara, ni na duduba ban ga kyamarar ba." Abubakar ya yi murmushi sannan ya ce da ita, "Daga kanki sama ki kalli ɗaya daga cikin kusurwoyin inda kike, za ki ga wani abu kamar farin dutse an yi ado da shi a jikin bangon wajen." Amira ta yi sauri ta ɗaga kai ta kalli bangon wajen da take zaune inda ta ga abin da ya kwatanta mata, sannan ta ce, "Eh, na gani." Ya yi murmushi da cewa, "To kyamara ce." Amira ta haɗi wani yawu da ƙyar sannan ta ce, "Ina fatan babu abin ɗaki ko?" Abubakar ya yi dariya ya ce, "Babu abin ɗaki matata, kuma insha Allah duk ranar da kika nuna min kanki ranar za su daina aiki domin ki samu ki abin da yake so a cikin gidanki." Amira ta yi ajiyar zuciya sannan ta ce, "Yanzu duk abin da na sai ka gani, har wanda ne a cikin ɗaki na?" "Duk sai na gani matata, musamman yadda aka yi kika sumbaci hotona, na fi shauƙin na ga wannan." Ya ba ta amsa. Amira ta yi ajiyar zuciya tana kalle-kallen jikinta a sanyaye. "Ko dai ba kya so na gani ne?" Ya tambaye ta, jin ta yi shiru. Amira ta yi saurin bashi amsa da sauri har muryarta tana sarƙewa. "Eh, kaka gani dan Allah." Ya yi murmushi yana girgiza kai sannan ya ce, "Ai kuwa ba fashi sai na gani, ajiyewa ma zan yi duk lokacin da na ji ina cikin nishaɗi sai na ɗauko na kalla." Wata bayyananniyar ajiyar zuciya ta yi tare da dafi kanta ta fara girgizawa, ba komai take tunawa ba illa abubuwan da ta yi, ga ƙananan kayan da take sawa masu bayyana surar jikinta ne a duk lokacin da za ta kwanta. "Ya Rab," ta ce muryarta a sanyaye ta da limshe ido tana tunowa. "Ya salam," ta ji ya ce shi ma cikin sassanyen murya sannan ya ƙara da, "Ya kamata ki je ki kwanta, gobe ni ma ina da taro a fadar shugaban ƙasa, za mu tattauna akan matsalolin tsaro da hanyoyin da za a magance su." Amira ta yi ajiyar zuciya gami da furta, "Shi ke da nagode, Allah ya kai mu goban da rai da lafiya." "Amin ya Rab," ya amsa mata sannan suka yi sallama. Ta tashi ta koma cikin ɗakinta ta yi addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu yayin da za mu kwanta bacci, sannan ta lumshe idon ta barci mai daɗi ya ɗauke ta. Washe gari da misalin ƙarfe 7:30 na safe ta yi wanka ta yi kwalliya sannan ta ɗauki farar riga daga cikin dogayen kayan da Abubakar ya kawo mata ta saka a jikinta, ta ɗauki ɗan kwalin rigar ta ɗaure gashinta tare da kwanto da shi ya zubo a kafaɗarta, ta zuba wa kanta ido tana kallon yadda kayan suka karɓi kalar fatar jikinta suka yi mata kyau sosai fiye da sauran kalolin. A koda yaushe cikin shirin haɗuwa da Abubakar take yi, amma tana tsoron abin da zai faru domin bata san irin tarbar da Abubakar ɗin zai mata ba. Ta jiyo muryarsa yana kiranta da sunan da ya saba kiranta. Ta miƙa hannu ta ɗauki wayar da ke ajiye a gefen gadonta, sannan ta tashi ta ƙarasa gaban ƙofar ɗakin ta tsugunna a kan gwiwoyinta ta gaishe da shi, ya amsa mata cikin sakin fuska sannan ya ce, "Zan tafi matata, amma insha Allahu zuwa ƙarfe 2 na rana zan dawo. Ina son ki dafa min irin shayin da yake dafa min domin ina jin daɗin sa." Amira ta yi murmushi ta ce da shi, "Ai ban san kana son shayi ba, da kullum sai na dafa maka, a koda yaushe ba zan bari ya yanke maka ba." Ya yi ajiyar zuciya sannan ya ce, "Na gode matata, na gode da kulawa da kike nunawa, zan tafi sai na dawo." "Tsaya," ta ce mashi lokacin da ta ji yana ƙoƙarin tafiya. Ya tsaya sannan ya ce, "Ina jin ki matata, menene?" Amira ta ce da shi, "Lambar wayarka nake son ka bani." Ya yi ajiyar zuciya tare da murmushi sannan ya karanto mata lambar tana daddannawa inda ta ga ba wata baƙuwar lamba ba ce, lambar dai da ke jikin littafinsa ce, ita ce lambar da ya bata a yanzu. Ta yi ajiyar zuciya tare da danna maɓallin kira, ta kira lambar ta kara a kunnanta, amma kamar yadda ta tsammata ta san lambar ba za ta shiga ba. Ce masa tai, "Amma wannan lambar ba ta shiga ai," ta ce mishi. Abubakar ya ce, "Haka ne, duk wanda ya kira ni idan ban yi saving ɗin lambarsa ba, kiran ba zai shigo wayata ba. Ɗaya daga cikin tsaro da na baiwa lambar wayata kenan matata. Yanzu karanto min lambar ki na saving ki gani." Amira ta karanto mishi lambar, ya yi saving sannan ya ce mata, "Yanzu kira ni Ki gani. Amira ta kira lambar sa inda lokaci ɗaya ta ji ta shiga, ta yi murmushi tare da lumshe ido. Ta ji ya kira ta da sunan da ya saba kiranta. Na'am, ta amsa mishi. Ya girgiza kai yana murmushi ya ce da ita, sunan da na yi saving ɗin lambar ki da shi kenan. Ke kuma da wanne suna kike son ki saving ɗin lambata? Amir ta yi murmushi sannan ta ce, Amira ta yi shiru tana murmushi, jin ta yi shiru ne ya ci gaba da maganarsa da cewa, mijina, abin ƙaunata, masoyina, darling, sweetheart, honey, sugar, wanne kika samu daga ciki? Amira ta yi murmushi sannan ta ce mishi, duk ba ɗaya daga ciki. To wani suna kika samu matata? Ya tambaye ta. Sauraro na, ta tsinci bakinta yana furta sunan ba tare da ta shirya faɗa ba. What? Ya tambaye ta a tsorace cikin zaƙuwa. Gaban Amira ya yi mummunar faɗuwa domin ba ta san lokacin da bakinta ya ambaci sunan ba. Lokaci ɗaya jikinta ya fara karkarwa. Ta saki wayar da ke hannunta ta faɗi ta fashe, amma ko a jikinta ta dafa bakinta da hannu bibbi ta zazzaro idanunta. Murfin ƙofar ta ga ya kama zai buɗe, sai kuma ta ga ya fasa. Wannan ya tabbatar mata da cewa sojan soja ne, idan ya yi alkawari baya saɓawa. Jikinta a sanye ta kama murfin ƙofar ta buɗe. Suka yi ido huɗu da Abubakar a tsaye a bakin ƙofar. Yana sanye cikin kayan sojoji koraye da taurarin cikakken general ɗaure akan kafaɗarsa. Idanunsa sun kaɗa, sun yi jajiransa a ɓace, kallon tsana da ƙyama kawai da yake yi mata sun ishe ta amsar bai yi murna da ganinta ba. Hawaye ne suka fara sauka akan fuskarta. Ta tsuguna akan gwiwowinta ta riƙe ƙafafunsa sannan ta fara mashi magana cikin nutsuwa. Ka ji tausayi na yayi Abubakar, wallahi ina son ka, soyayyar da baki ba zai iya furtawa ba, ban san yadda rayuwata za ta kasance ba idan na rasa ka, dan Allah ka gafarta min, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yafe mini dan Allah. Sauran magana ta makale a fatar bakinta lokacin da ya janye kafafunsa ya juya ya tafi. Ta bi shi da kallo har ya kai ƙofar falon, ya ɗaga labule ya fita ba tare da ya juyo ya kalle ta ba. Ta fi awanni 2 a tsugunne a wajen, kanta a sunkuye, ita kaɗai tana kuka. Da ta ga kukan ba shi ne mafita ba, sai ta tashi ta koma cikin ɗakinta, ta shiga ban ɗaki ta ɗauro alwala, ta koma ɗaki ta ɗauki hijabi ta saka a jikinta, ta shimfiɗa sallah, ta tayar da sallar lafula. Bayan ta idan ne ta ɗauko Alkur'ani ta buɗe ta fara karantawa cikin nutsuwa. Ta ɗauki tsawon lokaci tana karantun Alkur'ani sannan ta tsaya bayan ta kai ƙarshen surar da take karantawa domin ta ji a ranta cewa ta samu nutsuwa a cikin zuciyarta. Ta ɗaga hannunta sama ta fara roƙon buwa ya gagar misali, sarki Allah, sarkin da ba shi da ɗa balantana mata, sarkin sarakuna, sarkin da duk mulki ke hannunsa, sarkin da yake nuna mulki ranar sakamako, mai rahama a duniya, mai jin kan mumini a lahira kaɗai. Na fa ta ƙara ɗaga hannu sama da cewa, ya Allah, ka ganar da mijina, ka juyo da hankalinsa zuwa gare ni, ka daidaita tsakaninmu, ka fahimtar da shi, ka ganar da shi irin soyayyar da nake mashi. Ta yi addu'a tana da yaƙinin Allah ya amsa mata domin ta samu nutsuwa. Dama kuma haka ake so, idan mutum ya roƙi Allah ya samu nutsuwa da yaƙinin ya karɓi addu'arsa. Ta sauke hannayenta bayan ta kai ƙarshen addu'ar, sannan ta tashi ta gabatar da sallar azahar. Bayan ta idare ta tashi ta shiga kicin ta ɗora wa mijinta abinci domin tara lokacin da ya ce zai dawo ya kusa, ƙarfe 2 saura kwata. Ta kammala girkin da take yi haɗe da shayin da ya faɗa mata yana buƙata, sannan ta shiga wanka. Bayan ta fito yano ta shirya kanta cikin wata koriyar atamfa da aka yi mata ɗinkin doguwar riga domin ta fahimci Abubakar yana son dogayen kaya. Ƙarfe 2 daidai ta ɗauki farantin abinci haɗe da shayin da ta dafa mishi ta doshi falon gidan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ta yi mishi sallama lokacin da take ƙoƙarin shiga cikin falon. Aminu wa alaikum salam. Ke amsa mata ba ta da ya ɗaga kai ya kalle ta ba. Ta ɗaga kai ta kalle shi yana zaune akan doguwar kujera Da fararen ƙananan kaya sanya a jikinsa. Ta ƙarasa gaban shi ta ajiye farantin, sannan ta tsuguna akan gwiwoyinta ta ɗaga kai ta kalle shi, amma sai ya ɗauki kan shi mayar da kallonsa kan talabijin ɗin da ke makale a bangon gidan. Tauraro na, ta kira shi da sunan da ta fara kiransa cikin sassanyen murya. Jikinsa a sanye ya juyo ya kalle ta. Hawaye ne masu ɗumi suka fara sauka akan fuskarta. Ta fara magana cikin kwantar da murya. Ka ji tausayi na mijina, ina son ka, ina ƙaunar ka, Allah ya haɗa zuciyarmu waje ɗaya. Kar kai ƙoƙarin raba mu, ni ce matarka, mai yawan ƙaunar ka mijina, ba zan iya rayuwa ba idan babu kai. Na sadaukar da farin ciki na, lokacina da soyayyata gare ka tun kafin na san ka, sai dai na makara. Domin ka ki amincewa da ni mijina, wannan dalilin ya sa na haƙura na baiwa Allah zaɓi na. Yi min zaɓin alkhairi ya dawo min da kai a lokacin da na fitar da rai samun ka. Kai haƙuri ka karɓe ni mijina, kai ne tauraro na, kai ne tauraro na mijina, kai ne tauraro na. Ta kai ƙarshen maganarta, sannan ta yi shiru ta sunkuyar da kanta yayin da hawaye suka ci gaba da wanke fuskarta. Miƙewa tsaye ya fara yi, sannan ya sunkuya ya ɗago ta, ya fara magana cikin nutsuwa da cewa, Ina ƙaunar ki Amira, soyayyarki jarabawa ce, Allah ne ya sa min soyayyarki a cikin zuciyata, ba zan iya daina son ki ba Amira. Amira ta girgiza mashi kai sannan ta ce, Har yanzu kana so na kenan yaya Abakar? Ya ɗaga mata kai sannan ya ce, Ban taɓa daina son ki ba Amira, ɗazu ma fitar da na yi, ba ni da mafita ne, dole sai na halarci wannan taron, amma ba zan iya fita na barki a wannan halin ba. Kin san yanayin aikin soja, kullum ƙasar mu ci farko. Bayan mun tashi daga taron, na je gida na samu mahaifina, na tambaye shi ya tabbatar min ke ce matata, da ke aka ɗaura mana aure. Na farin ciki matuƙa, dama kawai jurewa nake yi, amma kullum kina zuciyata Amira. Amira ta yi ajiyar zuciya tare da lumshe ido. Wani sanyi mai ni'ima ya ratsa jikinta. Godiya kawai take, gabuwa ya gagara misali, sarkin iya adalci, Allah buwa ya gagara misali, domin shi ne ya sasanta tsakaninsu. Matata, yanzu menene abin yi? Abubakar ne ya katse mata tunaninta ta hanyar mata magana. Amira ta buɗe ido, ta kalle shi tana kwance akan ƙirjinta, sannan ta ce, Abin da na kawo maka zaka ci, sannan mu zauna mu yi hira. Abubakar ya murmushi sannan ya ce, Ba wannan ne bukatata ba. To me kake so wajena? Ni wallahi ka sa da ina jin kunya. To me kake so? Ta tambaye shi ba ta da ya bata amsa ba, ya ja hancinta. Amira ta yi murmushi sannan suka rufe ɗaki cin abinci. Na fita ɗan matso kusa da kunnensa ta yi masa raɗa da cewa, Mijina tauraro na. To masu sauraro, a nan da kawo ƙarshen littafin Tauraro Na.
Wanda Nura Isa S. Garo ya wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su comment ta shafinmu na Hausa Top TV ko kuma hausatop.com. Ni Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bisalam.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.